ترتب الحيوانات السلام له والنوت حتى جماد الثار في الأقم. محمد محمد محمود مبعثه كل من هم تبين اتفاقهم. واسمه لابنه قد جاء تسمية فإنه حسن حسب اتفاقهم. إبداع أهلاكه إبداع هالبه في ضارب الشعر فالجيب بها وهمي. والخير ما سله والأرض جاوره والأرض جانسه بالحكم والحكم. الحق عليك بحسن جميع الأنبياء به فالجو الحق بالكل للإزم. ترتب الحيوانات.
Wato ita a tartibi kenan.
Na'am.
Shi ne tartibi a jerin abu ko a wajen halittarsa.
Na'am.
To shi ne aka ce tana tabal hayawanatu, hayawan sun jeranta gaisuwa ga annabi.
السلام
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannabtu tsiri ma sun yi.
Na'am.
حتى جماد السحر
Hassan da ranar tsakon gwani sun yi.
في الأكل.
A cikin tsaunuka. To wannan shine na abin nan yake na halku. Ko ya zama hayawani, ko ya zama jabadi, ko ya zama nabtu.
Na'am.
Ka gane ko? To haka suke. Idan yanda tartibin yake daga jamadu sai nabtu sai haiwanu.
Na'am.
Saboda haka idan aka ce yanzu jismin namin jiki ne namin mai daduwa, da ka faɗa ka sai a ce banda jamadi, jamadi ya fita. Idan ka ce jismin namin, ka ji ko? Jiki ne namin mai daduwa kuma, amma sai dai mutaharrikun bi iradati. Ina kace da kace mutaharrikun sai a ce to banda nabati, shi ma ya fita. Ayan gane ko? Domin shi ai yana amma ba mutaharriki ne, ba bi iradati ba ne. To da kace bi iradati sai a ce to nabati ya fita. Amma idan kace kuma jismin namin mutaharrikun bi iradati nadiqun, sai a ce duk hayawa ne banda mutum.
Na'am.
Ai shi ai haiwa ne ma dabba ita ma duk waɗannan ta shiga ciki, amma da kace na duk sai a ce mutum ne kawai, duk waɗannan sun fita. To ai kaga tartibin nan na halkula na halitta kenan haka yake, daga wannan haka haka haka, to shi ne ake cewa tartibi kenan.
Na'am. Saka lafiya.
Muhammadu.
To kuma yi tikaki kenan, shi abin da ke yi tikaki a tsago wani abu daga kamar kana faɗo wata kalma sai ka a cikin wata kalma ka shigo da wata, ka kirkiro wata kalma a cikin abin da aka faɗa, kamar da ya ce Muhammadu.
Ahmadu.
Ai Ahmadu ne.
Al-Mahmud mab'asuhu.
Abun yaban wato aiko shi da to da Ahmadun da Muhammadun min alhamdi ne.
Na'am.
Shi ne itikaki, kashe dukkan su gaba daga hamda aka tsago su, shi ne itikaki, ka fito da kalma ka fito da ita daga wani wuri.
Tabiyin ishiqaqihi.
Shi ne in an tsago su, an tsago wani Muhammadu da Ahmadu daga cikin hamdu.
Na'am.
Kamar da yake cewa shi abin da ke itikaki, wato ka kawo wata kalma, ita kalmar nan daga wani ka kirkiro ta a cikin lafazinta. Kamar misali da ake ce yanzu kamar sunan wani mutum Nibdawaihi.
Na'am.
Nibdawaihi sunansa.
Na'am.
Sai ka ce, sai ka kawo, ka raba sunan, ka kawo ta ma'ana da a cikinsa daban. Ka ce ici a harakahu Allah bi nisfi ismihi wa sayyarar baqi surahan alaihi. Shi Nibdawaihi Allah ya halaka shi da rabin sunan, ya sanya rabin kuma kuka. Nibdu bindiga wai. Ba shi da nibdu wai ba, nibdu bindiga ko wai, kaga kan duk aka bindiga ba zai ce wai ba. To ai kaga to shine itiqaqi, ka tsago na ba cikin wata kalma, shine itiqaqi kenan. To shine wai shi ma abin da ya tsago kenan.
Saka.
Wa wasfuhu libnihi.
To shi ko abin da ke ittifaqi, shi ko abin da ke ittifaqi, ka faɗi wata kalma a wani muhalli sai ta dace da wata waƙi'a. Kaga shi masa shi manzo Allah Ya zo an fito ne kuma.
Qad jaa tasmiyatan. Fa innahu hasan.
Ai shi manzo Allah Hasanin ne kuma sunansa, sunan ɗansa Hasan, jikansa. Ai kaga abin an samu wata dacewar waƙi'a kenan, ga sunansa shi Hasanin ne, ga kuma jikansa Hasanu. To aka ce wannan kamar da ya ce kamar da ya ittifaqi shi daga kawo wata suna ya dace da wata waƙi'a ko wani lafazi, kamar da ya ce adukum lulu'un wal bahru maskanuhu wad durru fil bahri la yashamil giri. Abokin da muke riƙe da sunansa Lulu, to sunan Lulu ai wani abu sunan sarki ne da muke yaƙi za mu yaƙa, amma shi Lulu ba kogi ke ba, kuma a ruwa muka shiga za mu tafi wajen yaƙi, sai ce amma wal bahru maskanuhu. Ai kaga ana faɗan sunansa, amma sai aka kirkiro wani abu daga cikin sunan nasa don wata ma'ana daban, kamar yadda Hassan ɗin nan sifa ce ta manzo Allah, sai kuma ka ce ai sunan jikansa ne kuma. Shine itiqaqi kenan.
Hasba ittifaqihim.
Ya isa ittifaqi a wajen masu ittifaqi.
Ibda'u ahlaqihi.
To ƙayatarwar ɗabi'un manzon Allah.
Ida'u haliku.
Shine wato shine birge wannan na hali kuma malici da yi masa.
Na'am.
Fi zaharafi shi'iri.
A cikin ƙawata waƙa da aka yi masa.
Fasji'i.
To kai saja'i ma da waƙar.
Wahim.
Kuma ka fahimtar. To wannan abin da ke ibda'i, shi ka zo da waƙa ko ka zo da wani aya ko ka zo da wani abu a cikin abu, sai ka taro masa nau'o'i na balaga, kamar wakila ya arulayi ma'aki wa ya saba kulihi wa kuliyar amru wasu tawar ala juri ko wa kuliyar amru wakila budalil qawmi zalimina. To ita wannan ayar wakila ya arulayi ma'aki din wa ya saba kulihi, to a cikin ta akwai abubuwa da yawa. Kaga yanzu da kace ibla'i da ikila'i, ai jinasi na isi ne.
Na'am.
A babin bala wanda muka fashi an baya.
Na'am.
Ko an yi dashi na suke. Kuma sai kace waya da kace da Allah da sama'u akwai mudabaka, wannan sama wannan ƙasa, kaga shi ma ta shigo cikin mudabaka, ta shigo ciki. Kuma sai kace akwai waya sama'u, to shi waya sama'u nan majazi ne, domin ba sama kake ne ba, madaru sama'i kake ne. Shi kaga majazi ya shigo ciki. Sannan sai kace wakilal ma'u, shi kuma abin da ake nufi gilal ma'u ishara ce, domin wakilal ma'u ɗin nan abin da ake nufi ruwan sama ya daina saukowa, na ƙasa ya daina bugowa, mai gudu ya daina gudu, shi da ruwa ya kame kenan. Kaga ishara ce wannan. Sannan kuma wakule lamu, shi ko masalu ne, ma'ana Allah ya halaka wanda ya halaka, wanda ya tsira ya tsira. Ai karin magana kamar masalu ne da muka faɗa a kwanan muka yi shi. Sannan sai kuma ce wakilin hudar liqawmi zalimina, shi kuma da aka ce shi kuma ihtirasi ne.
Na'am.
Domin idan duk waɗannan aka faɗa, sai wani ya ce to duk waɗannan da aka faɗa wataƙila har wanda malamin zama sai ya halaka, sai ya ce, sai Allah ya ce a'a, sai azzalimai.
Na'am.
Aka tsare wannan ba su da laifi. Kaga in shi ne ihtirasi da ko?
Na'am.
Na ce in shi ne ihtirasi, abin da ke ka toge abu. Na ce ka toge ba ka ce banda kaza.
Na'am.
To shi ne ai, to shi ne ihtirasi. To shi ma wannan kila kuɗin zalimi ihtirasi ne. To shi ne shi ma sai ya ce ibda'u.
Alaki.
To da ibda'u da ida'u.
Ida'u.
Kaga wannan abu da waƙa ce.
Wancan ba gyara ne. Ida'u na biyu.
Na'am.
Da alaƙu da haliki, shi kuma jinasi ne mutlaki.
Ida'u.
Sannan kuma ibda'u da halaki da shi kuma tasri'i ne na balaga. Ka san ake tasri'i shi ne ka kawo baiti zama rabi rabi, zama iri ɗaya. A ka gane ko?
Na'am.
Sannan fa innahu ne iza rabe shi ko?
Na'am.
Idza rabi shiri.
A cikin ƙawata waƙa da kai.
Walji biha.
To ka sanya biha da ita wahibi. To ai kaga an kawo su nau'uka na balaga a ciki, an yi tazri'i, an yi jinasi mutlaki, an yi jinasi da yake, an yi kuma an yi wasala dan awan a haliki da halaki da haliki ya kare hi hi hi.
Mm.
Khairu.
To kuma sai tafsiri.
Na'am.
Abin da ke shi alheri shi daidai da shi.
Ma salau. Wal abu.
Rangwame shi kuma kutaka da annabi.
Jawarahu. Wal adlu.
Adalci shi mujalasa da shi.
Janasahu. Fil hukumi.
A cikin hukunci Da yake to abin ya shi ne masala, abin da ke masala ka kawo lafazi wanda su kuma ba wai lafazin ne suke iri da ba, a yadda ayin wannan yake haka awon wannan, haka awon wancan yake.
wal hikami.
Wal khairu masalahu, ka gani, wal afu jawarahu, wal adalu janasahu. Ai ka auna aunan sai ka je yadda wannan haka yake, ba wai lafazin kamar ba kamar da kace idawu da idawu aka ga wannan jinasi ne na tashibi. A wannan yadda kake auna wannan haka ke aka ke auna, a shi ne tafsiri kenan.
Allah saka.
Alhiq bi asr jami'il anbiya'i bihi.
To ka riskar da shi ne kuma wanda ake hasarul juz'i wa ilhaqu bil kulli.
Na'am.
Ka hasare juz'i, ka riskar da shi bil kulli. Ka ya ce ka riskar da in za ka yi hasaru
Jami'il anbiya'i bihi.
Dukkan kamar da duk tashin annabawa ka riskar da su da annabi.
Fal juz'u yulhaqu
Ai shi juz'i ai shi ake riska bil kulli da ai shi ake riskawa da duka Saboda girman sa.
lil izami.
To yanzu ai kaga su annaba ga wakilansu su juz'i ne.
Na'am.
Shi manzo Allah shine kullu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne ce ka hasare su gaba ɗaya, ka ce ka iyakance su. To in kana ka riskar da su da duka shine annabi, shi ne hasarar juz'i, kamar da ya faɗa a can wannan wanda wafatul gaibi da Allah ya faɗa, wa inda wafatul gaibi la ya'lamu illa hu.
Na'am.
Wa ya'lamu al-barri wal bahri, sai shi mata kudu mai warakatin illa ya'lamuha, wala habatu fi zulmatil ardi wala radin wala yabis illa fi kitabin mubin.
Na'am.
To da Allah ya ce wannan wafatul gaibi la ya'lamuha illa hu.
Na'am.
Sai bayan Ubangiji ya faɗa ka ina da wafatul gaibi, ba wanda sani sai shi.
To sai ya ga bai yi bayanin da sai wani ya ce to shi Ubangiji a shi abu ya jumlatan ya san abu, bai san su daban-daban ba. Ka gane ko? Ya san Ubangiji ya san abu ne a haɗe, bai san amma da za a ware a haka ba haka Allah ya san su ba, a haɗe san su. Sai Allah ya ce waya lamma bil barri wal bahri. Ai kaga ya dada budawa, ya san a cikin barri wal bahri abin da ke cikin sararin kogi. To sai Ubangiji sai ga to duk da haka sai a ci kuma to tunda da bar wal bahri wal bahri, to ai yanzu ɗin nan akwai wata illa har yanzu ne bai fito cewa ai su ma jumlatan ne. Sai ya ce kai wa ma tasqulu waraqatan illa ya'lamuha. Sai ya ce kai wata warka ba ta faɗi ba sai wani sai Ubangiji ya ce to har yau wata illa man ya cewa to yanzu ai shi ma duk mai gani in abu ya faɗi zai iya gani. Sai ya ce kai wala habbatun fi zulmatil ardi, to wannan kana gani kuma ai baka saka ga wannan ba, ai shi kaga an zo da shi duka kenan, wala radibin wala yabisin ma sai da juz'in kenan, sai kai duka ba ɗaya ma ya hada su. To kaga waɗancan juz'ai ne aka riƙa zo da kulliyu, waɗancan da suke daban-daban daban, to kuma gashi duka ma ba wanda ya sani sai Allah din. To shi ne kenan.
Wa shum wa mir buruqin.
To kuma ka ɗaurari walƙawan walƙiya Daga ɗaiɗaikun kalmomin annabi.
min fara'idi. Wanzum.
Ka tsara Dan tausayinka.
Hananaika. Ikidan.
Abun wuya.
Gairar mun
Ba mai yankewa ba. To shi abin da ke cewa yake da suna fara'idu.
Na'am.
A zo da kalma a wani wuri inda in ka cire ta ba za ka irin ta ba. Ma tilka bi minka ya Musa, sai ce hi asaya atawakkau alaiha, sai ce wa ahushu. To kalma ahushin nan duk larabci ba za ka wata kalma ta tsaya a wajen ta yi ta zama kalma ahushin ta yi daɗi a wurin ba sai ita.
Na'am.
Shi ne fara'i, shi ne ka zo da fara'i, shi ne ka zo da kalma inda in ka cire ta ba abin da za ka tsaya matsayin ta a wurin. To larabawa su da wata kalma za su kawo wajen ahushu ta daidai. Ya gane ko? Kamar ma na wannan da yake cewa wannan na dai Qur'ani wannan abin nan na azumi. Uhillat siyamu rafasu. Rafasu, to kalmar rafasu ita ma kalma ce fara'idi ce. In ka ɗauke rafasu duk larabci ba za ka wata larama ta tsaya a matsayin rafasu ba. Shi da ake cewa fara'idi kenan. Dai kalma ce wadda ba mai tsaya matsayinta. To shi ma wannan lafazin da ce hananai ka ɗin nan, to larabawa ba su da wani ajin tausaya, ba su da wata kalma da za ka faɗa ta tsaya matsayin hananai ka, ba su da ita.
Na'am.
Yasin.
To Yasin.
Zadat.
Ita ta daɗa.
Zada ala Luqman hikimatuhu.
Ta daɗa hikimar sa bisa Luqmanu. To kaga cewa Luqmanin nan sai nuna ashe Yasin ɗin nan ba suna ba ne, surat Yasin ake nufi.
Na'am.
Wa bana tarshihu.
Shi abin da ya tarshi ka faɗi kalma sai wani abu ya zo da ka baya nuna maka in kana san wani abu ne daban ba a kaza ake nufi. Yanzu da wata kila sun ce ake sura da suna ne ake nufi na annabi, sai aka ce a surat Yasin ake nufi. Shi kuma Luqmanin wa aka ce ba dan an ce nunan wal qalam ba za shi ma Luqmanin sai a ce wata kila sunan mutum ne Luqmanu, sai aka ce tunda aka ce nunun wal qalami ta nuna Luqman nan shi ma suratul Luqman ake nufi.
Na'am.
Wannan ya rashe hannu, ya rashe hawan, wannan kuma ya rashe hawan nan.
Fi nun
A cikin nun wal qalami.
Bihil asa gunani.
Allah saka.
Yawa masu kallonmu da sauraronmu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa kusanci da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau muna 26 ga watan Rajab, hijira 1446, daidai da 26 ga watan ɗaya, miladiya 2025. Muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasar Khalil da kuma sharhu Uqudul Juman na Balaga a zamanmu na 169 a sauka ta biyu na littafin Mukhtasar Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki dalla dalla, filla filla, kamar yadda aka ji karatun Muktasar wanda Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla, dalla dalla, da cikakken fashin baki kamar yadda aka ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Wanda yau mun ji sabon babi A cikin Mukhtasarul Khalil, Ahkamul Qirad, Ahkamul Qirad, mun ji ainihin filla filla abin da ya halatta da abin da bai halatta ba a cikinsa. Muna fatan cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ƙarshe ya khalifa, Allah ya kara masa lafiya. Sannan a balaga mun ji abubuwa da yawa waɗanda kamar yadda kullum da ke nanatawa, wannan malami yana yaban Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama a cikin baitocinsa, amma kuma masu hikima da shi kansa suka zaƙulo ainihin hukunce-hukuncen balaga a cikin wannan baitoci, waɗannan baitoci nasa, wanda a ciki yau mun ji at-tartib, mun ji al-ishtiqaq, mun ji al-ittifaq, mun ji al-ibda', mun ji al-ida', mun ji al-mumathala, mun ji al-hasru, mun ji al-fara'id, mun ji at-tarshih. Waɗannan kowanne babi ne mai zaman kansa a harkar ainihin wato balaga, wanda sanin waɗannan abubuwa, ina nanatawa, su ne suke ƙara wa mutum jin zaƙi da garɗan ainihin wato harshen Larabci. Kuma in ka san su, shine za ka riƙa jin daɗi da garɗan karanta Alkur'ani mai girma, in kai kake karantawa ko kuma ana karantawa kana ji. Amma matuƙar baka san waɗannan abubuwan ba, za a yi ta karanta Alkur'ani ana shanye maka daɗin. Muna fatan a yi ƙoƙari a mai da hankali ƙwarai da gaske a wajen waɗannan abubuwa. A saurare mu a wasu darussuka masu zuwa, yan uwa, insha Allah, a cikin Mukhtasar Khalil da kuma karatu mana ainihin wato balaga a cikin Uqudul Juman. Imam Suyuti, Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, waɗannan ba duk wannan ba yan kwanaki kaɗan yayi yan baitocin nan. Duk awoyin in an lissafa gaba ɗaya lokacin da yayi littafin Uqudul Juman ɗin gaba ɗaya, wato zaka sha mamakin yadda lamarin ya kasance. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, Khalifa yana ƙara yi wa 'yan uwa ainihin wato godiya dangane da ainihin wato ɗawainiya da aka yi a wajen taro na Maulidin Shehu Ibrahim Nyass. Allah ya ƙara yarda da shi, wanda aka gabatar a nan Kano jiya, wanda kafin jiya an yi kwana 6 ana makon Shehu, inda aka yi abubuwa daban-daban, aka faɗi waye Shehu Ibrahim, me matsayinsa, yaya almajiransa, yaya masoyansa, yaya ayyukansa a addinin Musulunci, ya gudunmuwa da ya bayar a addinin Musulunci a tsawon rayuwarsa. Allah ya saka da alkhairi. Khalifa ya ce aiwa kowa na kusa da na nesa godiya akan waɗannan ɗawainiyoyi da aka sha. Duk wanda ya ba da gudunmawa, ko ta yarda ce ko ta so ce, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, shi ma Allah ya saka mata alkhairi. Sannan a ƙarshe an kawo takarda ana sanar da buɗe masallaci na Juma'a ranar Juma'an nan mai zuwa, wanda shine 1 ga watan Sha'aban, a can ƙaramar hukumar Ungogo, Rangaza ko? Unguwa ce wata iri ba? Rangaza. A can akwai wani abu da aka faɗa. An gane dai a Rangaza. Yawa, can ƙaramar hukumar Ungogo, ranar Juma'a nan ƙarfe 1 za a buɗe masallaci na Juma'a ainihin domin ƙaruwa a cikin ainihin wato jama'ar mu da sauƙaƙawa al'umma. Muna fatan na yawa ɗaya daga cikin yan uwa ne nan za a je insha Allah za a buɗe wannan masallaci domin ainihin wato ƙarfafa jama'ar wajen. Muna fatan Allah ya ba da ikon zuwa, musamman waɗanda suke iyariyar a yi ƙoƙari a ƙarfe 1, ƙarfe 1. Eh, Allah subhanahu wataala ya maimaita mana. Yan uwa, a ci gaba da sauraron mu.
Ko za ƙarin bayanin wurin?
Waye ne wanda cikakken wajen?
Arama. Na ce ko za ƙarin wurin bayanin.
Daidai ina ne?
Yadda za a ƙara.
Yawa.
Ani, ji ne aka ce Rangaza, na ce Rangaza suke cewa.
Rangaza, eh, haka yake, Rangaza. Ayo,
Ai ba kai ba.
Ana neman yaya za a je wajen ko ba wani A to
Gashi nan, gashi nan.
Ga limamin nan ma.
Ai shi ne masallacin.
A shi ne mai yau da magana.
Shi ne limamin.
Yi cikakken bayanin yadda za a je wajen dakta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Yawa, daga
Buɗe masallaci da za a yi na Sheikh Hassan Gawuna A garin Rangaza Kunza.
Wurin kawai za ka fita.
Kunza, yau.
Garin Rangaza Kunza, a nan wannan masallaci yake insha Daidai da 1 watan in dai an je da, amma dai yana nan kan hanyar biyu.
Yawwa.
Allah ya sa mu
Ka san ya bela. Yanzu za mu dawo shi ne.
Da an je wannan mahaɗa hanyar Bela. Yawo, hanyar Bela. Da an je mahaɗan nan ta Dakata. Gidan mai sikeli, hanyar Bela. To daga nan har zuwa Rangaza. Allah subhanahu wataala ya jagora.
Kuma ina ganin a nemi sa 'yan agaji da za su.
Yawa, da Allah ku yi ƙoƙari. Ku yi ƙoƙari, dakta, a samar da 'yan agaji yadda za su ta nuna ga inda za a ga inda za a yi. Yau.
Na'am.
Fatihar salatul Fatiha. Amin.
Alhamdulillah.
Fatiha.